Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda ya saba kawo muku masu baiwa ta rubutu da kuma rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma insha Allah muna tare da wani babban bakon mu wanda kusan ma zan ce kamu muka yi a da'ira ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kamar yadda al'adar shirin take, insha Allah za a yi sallama da masu kallon mu, sannan a faɗi cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
To, bismillah rahman rahim. Masu kallon mu maza da mata na sassan ƙasar nan baki ɗaya, ne mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Alaikum salam.
To, sunana shine Muhammad Manzili Haruna Warure, wanda aka fi sani da Munzal Warure. Na'am.
Sai takaitaccen tarihi na rayuwa.
To, takaitaccen tarihi, alhamdulillah, an haife ni a unguwar Warure. Na taso a nan unguwa, na tsinci kaina a gwagwarmaya ta makarantun allo. Daga nan aka tafi islamiyya, daga nan aka shiga firamare a wannan unguwa Warure. Na gama ta, na tafi makarantar raya harshen Larabci ta jihar Kano, wato School for Arabic Studies, SAS. Nan ma na samu shekara 6. Daga nan na je kuma makarantar Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, ita ma na samu shekara 3. Daga baya na koma FCE, nan ma dai na samu shekara 3. So haka dai aka yi ta gwagwarmayar ilimi na addini kwa dama shi da zanin goyo ne har zuwa kabari.
har kuma Masha Allah.
Ana kan yi ba kakkautawa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Duba da yadda na ji an faɗi yadda aka gwagwarmaya ta rayuwa, mai kallon mu kai tsaye ma zai ce lalle wannan ya kamata a ce mai ban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tunda tun daga inda aka bar makaranta ta firamare kuma aka tafi ɓangaren Arabic, aka je nan ma dai aka yi abubuwa da suka shafi addini, to lalle za a samu mutum ƙwarai da gaske cikin wannan koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai di Malam Munzal Haruna Warure, a kai tsaye ya za a yi mai kallon mu ya fahimci cewa Malam Munzal an sha wata gwagwarmaya ta rayuwa, an tsinci kai a fagen yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya aka yi aka tsinci kai to?
To, alhamdulillah, ni dai tun tasowa ta, tun a cikin gidanmu na tsinci lamarin yabon Sayyidina Rasulullah Dan idan na faɗi da shekarun da na fara waƙa, to kowa zai yi mamaki.
sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske.
Mamakin na gasken gaske.
Kwarai da gaske, duba da an ce daga cikin gida.
Eh, ka san abu, ko yaro ne za ga yana iya magana da mutanen gida, na waje kuma baya Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske. iya. Iya, tabbas.
Dan a ƙasa da shekara 5 nan akwai wata waƙa da na yi ta, na riƙe ta, yau dai ba yabo ba ce, amma waƙa ne. Ina ƙasa da shekara 5 ne waƙa.
Masha Allah.
Ƙasan fa sosai. To kaga wannan zalika fadlullahi Yuti man yasha.
Ciwon ya sha.
Tunda shi lamarin waƙa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, inna minal bayani la sihirun wa inna min ash-shi'ri la hikma. Eh, shi bayani riba ce zuciya yake, ita kuma hikima tana dunkule a cikin waƙa. Kuma dai ita hikima a Qur'ani Allah gaya mana yutal hikimata man yasha'u. Ko Allah yana ba da ita ne ga wanda ya ga dama, ba wai karatunka ba ne. Wani ya yi karatun iya karatu amma ba a bashi wannan hikimar ba. Baiwa ce kawai dai tana so kuma an baka baiwar, ka samu turakun da za su riƙe maka baiwar don ta tabbata.
Don ta tabbata.
To na tsinci kaina tun a cikin gidanmu na taso na tarar da waƙa.
Insha Allah.
Gurin mahaifina mai yabon Annabi ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Haka mahaifiyata. To haka abin ya dinga yaɗo, ya dinga yaɗo. Haka in muka zo makaranta Islamiyya. Tun ina ƙarami haka ake taso na a ce in zo na yi kasida tun ban fara ta ba ma.
Na'am, masha Allah.
Yawwa, tun da waccan da aka yi a wannan ƙananan shekaru, ai kaga ba za ta yi kawai amshi ne.
Amshi, na'am.
Ba zai zama tana da baituka masu ƙayatarwa.
Masu ƙayatarwa ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi. A Saidi Malam Munzal Haruna Warwe, na sanya zuwa yanzu insha Allah kasidu za a ce sun fi malala gashin akuya. To za mu iya cewa kamar guda nawa kenan yanzu daga wancan lokacin?
Allah sarki, ina ta so In samu dama irin wannan na ja hankalin sha'irai. Idan ana yi da su a kafafen yada labarai na gani ne ko na sauraro, ko audio ne ko bidiyo, Sai mutum ya yi ko ya riƙa yunkurin tattaro wani adadi in an tambaye shi waƙoƙinsa.
Bidiyo, na'am.
To jan hankalin da zan yi, ta waƙa ba yawa ake buƙata ba, ma'ana da fa'ida.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Ta zama saƙon da ka saka a ciki, za ka iya yin waƙa guda ɗaya tal
Ta isa ta gamsar.
Ta gamsar da kai a rayuwarka, saƙon da kake so ya isa, ta rufa maka asiri a duniya, ta zama silar samun ceton manzon Allah a lahira.
Sallallahu, ƙwarai da gaske wannan
To kaga ba buƙatar sai mutum wani ma da ka ya faɗa adadin sai ka ji
Shikenan, sai ka ji cewar to yanzu Yi ake yi har can cikin zuciya, kuma sako ake tura ko dai bisa nishaɗi ne.
wannan adadin ya aka yi aka same shi. Sai mutum ya ce maka saboda Akwai mawaƙan da kamar masu yin waƙoƙin biki kaza kaza kaza, sai mutum ya ce ma waƙarsa 1000
1,000, 2,000, dubu.
Amma idan ka koma tarihin magabata, akwai Hassanu bin Sabitu, wannan babban mawaƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya shekara 60 a jahiliya, ya shekara 60 a musulunci.
Babban bijimi. Ya Allah.
Shekara 120 yayi. Idan ka bibi tarihin waƙoƙinsa, wato akwai wasu wata waƙa da baiti biyu ce gaba ɗaya.
Rak.
Baiti biyu, amma da ita manzo Allah ya masa liƙin aljanna.
La ilaha illallah.
Wa ahsana minka lam tara qaddu aini wa ajmala minka lam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Ya Allah.
Iya wannan baitin biyu, manzo Allah ya ce na baka aljanna.
Iya wannan. La ilaha illallah.
To da haka kuma idan ka kalli Alqur'ani, tare da shi ne littafin da babu littafi kamar sa, ko ba haka ba? Duk littattafan da Allah ya saka wa annaba, Qur'ani suka rako. To amma surorin guda nawa ne? 114 ne. Ita shugabarsu gaba ɗaya, surar da babu kamata, Fatihatul Kitabi, ayoyinta guda nawa ne? Ayoyinta guda bakwai ne. So da haka kaga ita a rayuwa komai albarka ake Da kunshe saƙo mai mahimmanci.
Ake buƙata.
Yanzu ka kalli Fatiha, saƙon da take ciki babu wanda zai ce ya wadatu ga barin abin da Fatiha take a ciki.
Take ɗauke Da shi, gaskiya ne wannan.
Duk girman matsayinka, in ka karanta Fatiha akwai abin da kake nema Allah ya maka a cikin Fatiha da aya 7 ɗin nan.
Ƙwarai da gaske.
So da haka lamarin waƙa ina ta so na kira ga madahai, in an tambayi mutum waƙoƙinsa, kiran ana kiran adadin da zaka ji to yaya haka. Wasu ɗin akwai hakan, akwai wanda Allah ya baiwa, akwai masu rubuta wasu waƙoƙi a ba wannan ya je ya ba wannan, amma yawanci ana magana akan wacce ka hau kake kan yi. Tunda a Islamiyya kullum in an zo ina rubuta kasida.
Ƙwarai da gaske. Da wayansu za su zo a tafi da wayansu, wasu zo wayansu wanda mutum yake gabatarwa.
Amma ba ta cikin jadawalin kasidinka Da in an zo wata ma da za a zo a yi kama manta ka yi.
Yalla Allah, su ɗaliban kuma sun riƙe ta.
Su ɗaliban ta, Sun haddace ko sun buga ta.
sun haddace ma. Kwarai da gaske.
Amma yawanci dai kasidin na dai suna kan adadi daga ɗaya, biyu, uku haka dai zuwa 50.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, zuwa 60.
Sai di Malamin Zali Yaro, Wasu kasida aka kiyaye mana ita ce ta farko wacce ko rubutu ko kuma aka fara bugawa?
Na'am. To bugawa, wacce na fara bugawa daban, wacce na fara rubutawa daban.
Na'am. To wace za a rera mana?
Duk biyun ana so
To a rera mana ko da baiti ɗaya daga biyu zuwa biyu haka.
Akwai wata Islamiyya da muka buɗe A shekara ta 2000 daidai, shekara 22 kenan.
Daga ciki, na'am. Masha Allah.
So a wannan lokaci sai ne wata kasida ta yaban Annabi Sallallahu alaihi wasallama, wacce ita ce ta jawo hankali ɗalibai suka dinga tururuwa a wannan makaranta.
sallallahu alaihi wasallam.
Ina cewa mauludinsa muke ta yi, shugaban al'umma da Amina. Allah ka bani basira, zan yi yabo gun Nura. Kasida ce ni za na tsara wa manzona shuma gabana. Ya mai yawan albarka, ni so nake fanganka, in har na samu ma na ganka, na warke cututtuka na. Wanda ita na fara rubutawa a rubutu dai da ya fito fili na.
Tabbas wannan kasida ina jin tun muna yin yara na kan ji ta.
Haka da wane mutum.
Kwarai da gaske, wallahi tabbas na kan ji ta, to amma ban san waye marubucin ta ba.
Wane mutum, wane
Sai yau da Allah Ubangiji ya kawo gani ga malam, sannan na fahimci cewa rubutun malam ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A sai dai a shin a gurin rubuce-rubucen da ake gabatarwa, tsakanin kari ko kuma a rerawa, wanne ya fi zama mai ɗaukan hankali gurin wahalartarwa kafin a yi?
Na'am.
Tsakanin rubutun da kuma rerawa, wani za ga a rerawarsa baya da matsala, a rubutunsa ma ba shi da matsala, wani kuma rubutun zai jima ya ta yi kafin ya kammala, amma in ya zo rerawa kuma sai ka ji kamar daman an jima da gama rubutun ba.
To ita lamarin waƙa ai waridi ne ike zo wa mawaki.
Masha Allah.
Nan ma ina ta so in samu dama in ja hankalin sha'irai, sai a yi musu tambaya, wani lokaci ka fi jin daɗin rubuta waƙa? Sai mutum ya ce ai idan na yi sallah asuba, ai cikin dare. Ita waƙa zuwa take.
Gaskiya ne.
Yawwa, zuwa take. Kana cikin tafiya za ka ji kari ya zo maka. Shi sa mai ta'alimi ya faɗa, man lam yakun daftarun fi kummihi lam yasbutul hikimata fi qalbi. Rubutu a cikin aljiwansa ko jakarsa ko wani abu da yake tare da shi dai, to hikima ba za ta tabbata a zuciyarsa ba, a tare da shi ba. Wadda kana cikin tafiya ne za ga abin da ya dace ka rubuta, sai ka rubuta.
Sai ka rubuta.
To haka lamarin waƙa, kana cikin tafiya sai wani waridi ya zo maka na kasida, sai kai sauri sai ka rubuta karin da ya zo maka. In ma baituka sun samu sai ka rubuta.
Masha Allah.
Yau dai ana samun wata waƙa da za ka fara ta, to in ka fara ta kuma sai ka ce bari in zauna in karasa. In ka zauna, in Allah ya kawo ka karasa.
Sai a samu a ƙarasa.
In bai kawo ba, yanda ka zauna haka za ka tashi.
Dole haka za a ƙura a naɗe. Kwarai da gaske.
Yawwa, amma alhamdulillah ni da kari da rubutun da Allah ya sauƙaƙe mu.
Alhamdulillah.
Eh.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A saidi Malamin Zala Haruna Waro, a cikin kasidar akwai wacce kai wa lakabi da sirrin rayuwa. To mu ma muna so mu ji sirrin rayuwar nan.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kwarai da gaske.
Eh, aina hayati daraini, da rayuwar duniya da rayuwar da za a yi ta barzahu da ta lahirar gaba ɗaya, duk shine sirrin ƙunarin dalilin da ake yin wannan rayuwa guda biyu, tunda da can ba a yin su. Da can ba duniya, ba waɗanda suke a duniya sai Allah shi kaɗai. Shi ya san adadin dama, shi ba shi da farko, shi isan me ake yi. To da iso ai wannan rayuwar duniyar sai kawo sirrin sinadarin mahaɗin rayuwar, shine Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kowa ya gani a zahiri.
Kwarai da gaske.
Shine alfatah lima ugulika, duk iliman duniyar gaba ɗaya suna tafin hannunsa. E laka zatul ulum min alimil gaibi wa minha li adamal asma'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga dole manzo Allah ma a al'ada ma dole sai ya zama shugaba.
Kwarai da gaske, wannan aka yi.
Saboda da mai Annabi Adam ya shugabanci mala'iku? Da ilimi.
Da ilimi.
Ko wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ko ma la ta'lam wa 'allama adama al asma'a.
Masha Allah.
Da wannan ilimin Annabi Adam ya fifici Mala'iku ya zama an ce su gaishe shi. To shi wannan ilimin na Annabi Adamu daga guntu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka san masa.
Da shi Ne wannan.
To kaga dole shine zai zama shugaba. A al'adance, a ɗabi'ance, in ka samu mutumin da in an kawo abin mutane zai raba musu, shi ba zai ɗau komai ba, wannan sai Annabi Muhammad.
Ƙwarai da gaske. Al'adance ma. Sallallahu alaihi wasallam.
In ka samu mutum wanda yake mai haƙurin da kanka zai kwance, abin da ba za a taɓa yi wa mutum ya haƙura ba, an masa, ya haƙura.
Komai dai haƙurin mutum.
Kuma idan ya haƙurin baya yin ƙwafa. Akwai abubuwa da dama da mai haƙuri in ya haƙuri sai ita ƙwafa.
Ya haƙurce amma dai har can cikin ne bai yi ba.
Yana ta jinjina abun, shi in yi abun an gama.
Sallallahu alaihi
Bangaren jarumta, ba a yi wani jarumi kamar Annabi Muhammadu. Saboda haka in dai rayuwa za a yi, aka ce ga Annabi Muhammadu, ga halitta kaka, dole shi za a sa a gaba.
Sallallahu ta'ala. Na ga kai tsaye ba mun zalima mu gangara cikin kasidar nan, dan na san yau haka masu kallon mu suna da sun yi shiru. Sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwa ƙaunar ka ita ce garkuwa, ba a sauka gabanka da buƙata a tashi ba ta biya ba. Sirrin rayuwa, ƙaunar ka ita ce garkuwa, ba a sauka gabanka da buƙata a tashi ba ta biya ba. Ina ma kaunu sun san ka da duk sun daɗa kankame ka. Allah ya shirya sairan ƙiyama nan zai bayyana ka. Allahn da ya yi ka ya san ka, shi ne yake daɗa girmama ka, yana daɗa lallaɓa ka, bai bari wani ya taɓa ka. Kai ya bai wa sirrakan daban jiya ba wani ko guda ba. Allah ka daɗan fasaha da baiwar begen adanani, ka zuba mini hikima a zuciyata, ka ƙara ƙarfafa ni, ka raba ni da sanna burge makaluki ko wani dan ya so ni, ka horon gaskiya, ka daɗa mun juriya. Ba a gurfana gabanka a yi roƙo baka amsa roƙo ba. Taskar Allah tana gunka annabi, in ka so ka bayar. Ba ka ruwa rasulu, wataran hannunka ruwa ya shayar. In ka so sai ka ba da kash ɗin kuɗi, in ka so ka ciyar ka shayar. Wani bashi ka biya mar, wani alkawari ka yi mar, sai ka ce ya ɗauka ka biya, jalla bai kamar ya kai ba. Sirrin rayuwa, ƙaunar ka ita ce garkuwa, ba a sauka gabanka da buƙata a tashi ba ta biya ba. Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tukuici da garin Madina, Allah ya maimaita ziyara. Akwai kasida ka malamin zali wacce kira ta da Nana Khadijatul Kubra.
Eh, to ai ita na Khadija ne. Tarihin musulunci ba zai taɓa mantawa da ita ba. Ta taimaki manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, ta taimaki musulunci.
sallallahu alaihi wasallam.
Ita ce farkon wacce ta fara shiga wannan addinin. Da dukiyarta aka aza harshashin duk wani aikin alkhairi da aka yi shi a addinin musulunci. Sau da aka nema ta kasida, amshinta shine: Ya Khadijatul Kubra, na so ki kema, uwar gidan ma'aikin Allah, sannin ki kema.
Gidan akwai ake wa bara ba ko ina ba, can gidan ma'aikin Allah ɗan Suwai ba, shugaban kwamitin amintattun fada ta raba. Don haka duka abin da nake so a bani nima. Na gaida Sayyada Amina ummun ma'aiki, na gaida khadiman da suke kewaye ma'aiki, na gaida Saidi Bazallayi ɗan ma'aiki. Dole ne na yi maka baiti na jinjina ma. Ai yau yaban gidan Annabi za na ɗan gwadawa, na wake wacce ta zama ta farko a sallamawa, na yi baituka na girma gami da durƙusawa gunki Sayyada Khadija, taska ta girma. Sayyada Khadija, a mata ke ce ƙurewa, mijinki ne magaryar tikewa annaba, duk ilimin sanin Allah ku kuke rabawa. Dole ne na yi miki baiti a bani nima, kamar ki dai a samu a mata ba a iya ba. Ke kika so shi sanda mutane ba su sallama ba, ke kika ba shi dukiyarki baki mai ido ba, kuma ke kika haifi 'ya'yansa a ciki da faɗi mama. Alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
A sai dai wannan ai sai in ci da majalisi ake Duba da cewa yadda na ji an kwararo baitukoki a cikin Nana Khadijatul Kubra, wace ƙwarai ta ba wa addinin Musulunci gudunmuwar da ba za a taɓa mantawa da ita ba.
Wane mutum?
To a kuma cikin kasidinka kuma sai na ci karo da kasidar mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi Wasallam, gaskiya ne.
Kusan wanda a wannan lokacin abin da yake ta mun yawo a zuciya kenan, yaya za a yi mutane su fahimci cewa ya kamata a fito da daraja, a ɗaga daraja, tunda ba za a fito da ita ba, ɗaga ta. Kuma an riga an ɗaga dai ta mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duba da yanayin ruɗin zamani da ake ciki da sauransu. To me ji hankalinka kai kasida?
To alhamdulillah, mawaƙa kala-kala ne.
Na'am.
Akwai mawaƙan da 'yan abiyarima
a bugi ganga
a sha kiɗa ake cewa. So akwai mawaƙa na aƙida, wanda wata aƙida ce ake tafiya a kanta. To alhamdulillahi, muna daga cikin waɗanda Allah ya wannan baiwa cewa mu mawaƙa ne na aƙida, muna da tsari, muna da layi da muke yin ƙasida a kai. A ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki akwai abubuwan da ake tsarkake Allah da su, akwai abubuwan da Allah ya tsarkaka ga barinsu. Yawwa, saboda akwai waɗanda komai yaɓawa suke. Wasu ma waƙar sai a yaɓa mutum siffar da ba tasa bace.
Maimakon neman a yaba sai kuma ya zama an yi zambo.
Ya zama mutum ya yi abin da ma Allah ƙona shi zai yi.
Ƙwarai da gaske.
So da haka a ɓangaren Allah Maɗaukakin Sarki akwai abubuwa na kula da shinge da ake tsayawa a kai. A janibi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nan ma muna da aƙidar mu ta fifita Annabi Muhammadu sama da komai.
sallallahu alaihi wasallam,
Babu wanda yi kama da shi, duk wanda ka gani neman albarkarsa ike. Yawwa, da yi masa waƙa kala wacce ta bambanta a ɓangaren ma'aikin Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Ɓangaren mahaifansa Sayyidina Abdullahi da Nana Aminatu, nan ma muna da aƙida. Aƙidan mu shine waɗannan bayan Allah su ne ma masu rabon aljanna, ka cewa 'yan aljanna ne.
Eh, ai rage darajar su.
Aljanna da karuwa ta shayar da kare ruwa aka ba ta aljannar, ita ce wasu suke yin tantamar shiga aljanna.
Aljanna.
Sayyidina Abdullahi na Aminatu. Aƙidan mu ba za ta karɓi Wannan ba. Kuma abubuwa muke ba kawai aƙida da baki ba, da hujja aƙaliya da hujja ilmi. Za mu kawo maka misali yanzu, wannan hadisi ne ko aka ce gufirat imra'atin marrat bi kalbin ko yalhasu, wata mata mumisatin ko an mata gafara, an ce mai zaman kanta ce saboda ta zo wucewa ta ga kare a gindin rijiya yana lallagi, yana so ya samu ruwa, bai samu ruwa ba, ta cire dan kwalinta da mayafinta, ta ɗaura takalminta, ta zira, ta bashi ruwa ya sha, Allah ya mata gafara. Sai wanda Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, shine za a zo kuma saboda wata fahimta, me ake so a fahimta a wannan al'amarin, ka zo ka faɗi ƙarya, abin da hankali ba zai ɗauka ba. Iyayen ma'aikin Allah suna cikin rahamar Ubangiji ta kan hujjoji kala uku. Ko ka ce musu ahalul fatarati ne, ko ka ce a'a, sun tafi akan addinin Annabi Ibrahim, ko kuma ka ce a'a, Allah ya tasarwa manzo Allah su sun karɓi wannan addini don cikar falalar idan suna cikin wannan khaira ummatin ɗin. Da haka na yi musu kasida ne wa Sayyidi Abdullahi na Aminatu. To wannan shine aƙidar.
To a Sayyidi Imam Munzali, ina ji kai tsaye kawai a rera mana wannan ita kasida.
Ya mahaifiyar manzan Allah, Nana Amina, ta mana rana, da sunan Rabbana sarki Allah, Nana Amina ta mana rana. Zan waƙa gurin baiwar Allah, Nana Amina ta mana. Ka ban basira, ka ban hikima, ka sanya haske cikin ƙirji, ka yo salati ga sarkin bayinka, Nana Amina taimana Wanda kai ka ara masa sunanka.
rana. Nana Amina taimana rana.
Ai wanda sansa bege da yabansa su suka makare kirjina, ya mahaifiyar manzon Allah,
Nana Amina taimana rana.
Ai yau kasidar ta manyan mata ce.
Nana Amina taimana rana.
Ma'ana waƙar ummin ma'aiki ce.
Nana Amina taimana rana.
Dukkan masana mahaifiyar manzon Allah,
Nana Amina taimana rana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Allah Ubangiji ya maimaita Madina.
Saboda
A tabbas daga wanda zai ji wannan kasida ya san cewa lallai an faɗa abin da ake so cikin Saida Nana Aminatu. Allah Ubangiji ya ƙara hasken makaranta.
Amin.
Saidi Malamin Zalarunu Haruna, na san da yawa za ga masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buƙatar kiyaye harshe da takatsantsan.
Sosai sosai sosai.
Za ga suna da wasu magabata ko wayan ta da'ira wacce ake duba kasida. A ɓangaren kaya abin yake?
Alhamdulillah, ni tsarin ma kasidar da nake in banda yanzu zamani ya zo ana gudu, idan na yi kasida sai ta shekara 2 ban buga ta ba, bayan dubawar da malamai suka yi da gyararraki. Akwai gyaran da yake al'umma ne za su ji shi, mu kuma ƙofa a buɗe take.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba?
Na.
Ganin kana kasida kamar liman ne, liman yana yin sallah, idan aka samu wata gaba da ake neman gyara, ba ma mu ne suke gyara ba, ai ba wani limamin ne yake gyara wa
Bai san wane ne kuma ya gyara masa ba, kawai dai zai ji murya.
Yawwa.
Amma subhanallah.
An yi subhanallahi, an yi gyara, kuma a karɓi gyaran.
Ƙwarai da gaske.
Wadda haka ina kira ga masu yabo, duk wanda ko da ka yi kasida ta fita aka ji wani gyara, dan Allah dan annaba a karɓi gyaran nan, a sanar da al'umma an karɓa, a zo a sake buga wannan kasida saboda a gudu tare A tsira tare.
A tsira tare.
Abinda muke tsoro, generation ɗin da zai taso muke jin
Gaskiya ne, wanda za su zo nan gaba.
Yadda za su zo nan gaba. Mu dai alhamdulillah Gashi nan dai ana ta cuɗawa, ko ba haka ba?
Ana ta Ƙwarai da gaske.
To amma masu tasowa, mafi yawancin sha'irai suna gina kasidarsu ne da waƙar sha'irai. Wallahi amana ce, sai Allah ya tambaye ka.
Gaskiya ne.
In ka fito da wani abu da ya hargitsa tunanin al'umma, wasu suka hau suka je suka bata, suka halaka, wallahi kana cikin wannan haɗarin.
Za su halaka.
Saboda haka dole ne sai ana samun buga, ana samun masu duba kasida, suna dubawa. Wani duban kuma za a gama duba maka shi, wanda ya duba yana ganin abu kaza daidai ne, sai ta fita sai ta zama mai harshen damo.
Ma ta zama Ƙwarai da gaske. Wani daban ma wanda ba iliminsa ya kai wannan ba sai ya fahimci wani abu a ciki.
Kamar da yadda sallah take, ai limami shine mafi ilimi, mafi kamala, mafi nasaba, mafi yafi kowa komai a cikin mutane, shi ake shugabantarwa yi sallah.
Mafi
To kuma in yana cikin sallah aka samu matsala, ai ba wani limamin za a nemo daga wani gun ya gyara mai ba.
Ƙwarai da gaske. A cikin wanda yake ja sallar
Waɗanda dai ike jagoranta su ne za su ka gyaran, kuma dole ya karɓa.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? Wannan shine yadda lamarin yake.
Ƙwarai da gaske. Na'am, ta a duba da yanayin lokaci, a saidi masu hankali, a wace shawara ko jan hankali zaka ga yan uwa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. To, kullum dai ina kira ga sha'irai da wanda suke sha'iran yanzu suna kan sha'ircin da masu tasowa. Shi lamarin manzo Allah lamari ne da Allah ne ya koya za ka yi mu'amala da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Tare da waƙa tana da daraja a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ɗau bargonsa ya ba wa sha'iri. Ga manya-manyan su Ubayyu bin Ka'abu, shugaban makaranta Alƙur'ani na fadan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a ɗau bargo an ba shi ba. Ga su Abdullahi bin Abbas, wa ma ya alamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilmi. Yana cikin duk inda aka ce qalil a Qur'ani, ma ya alamuhum illa qalil, magana Ashabul Kahfi. Abdullahi bin Abbas ce, to ana min haula il qalili. Duk sanda Allah ya faɗi wasu mutane yan kaɗan da suke da daraja da ilimi, Abdullahi bin Abbas zai ce ina cikin su, hibrul umma, amma ba a ɗau bargo an bashi ba. Ga manya-manyan sahabatu aka ɗau bargo aka ba mawaƙi, yana da daraja mawaƙi a fadar manzon Allah. To amma ya sani akwai dokokin Allah masu ƙarfi a kansa wajen mu'amala da manzon Allah. Inda gashi nan, la taj'alu du'a ar-rasuli ko bainakum ka du'a ba'abukum ba'aba. Yawwa, kiran a duka yin yabo cikin darajawa, ana yi kamar ga ka a gaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma wasu daga cikin mu zai ga uwa a filin gangi, ko waɗanda ma za ga an zo da ƙaho a cikin busar sarewar yabansu. Shi wannan yana da muhalli. In yaƙi za a tafi don a nuna musulunci da jarumta ake. Komai da ka gani akwai amfaninsa. Yanzu wuta, ai ba wanda yake son wuta.
Gaskiya.
Kullum neman tsari ake da wuta, har ta duniyar, amma ba wanda zai iya kashe yini guda
bai amfani ta ba.
Bai amfane ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka in wani bajinta kake da shi zaka saka a harka, to kalli wani ɓangare kake kai. In yaƙi za a tafi, sai ka saka waƙa da ƙaho kana
ingiza zukatan maza.
ingiza Zukatan mutane, ana shajja'a mutane. Saboda haka sai an kula kalmomin da za a riƙa faɗa manzo Allah, sai an tace su, sai an yi ladabi, sai an yi duk abin da ya dace.
Sallallahu alaihi
Sannan mu'amalolin da ake a cikin harkar, kada a zo da harkar yabo kuma a duka shigo da wasu mu'amaloli da za su iya sawa ayyukansu tarwatse gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Allah ka kiyaye.
Amin.
Allah kishi ne da shi a lamarin Annabi Muhammadu.
Ƙwarai da gaske.
Saboda nan ne muke sa rai za a yi mana rahama da gafara. Duk wasu laifuffuka da muka ɗebo, to muna sa rai in muka zo fadar manzala muka fake da ƙaunar da muke mai, da salatin da muke mai, da yaban da muke masa, to a karɓe mu dan wannan. To kaga abin da za a karɓe ka dan shi ya zama kuma akwai mara kyau a ciki, kaga sai ya zama abin bai inganta ba.
Allah ya samu dace.
Amin.
Masu kallon mu, duka duka a nan za mu kawo ƙarshen wani tattaunawa tare da Sayyidi Malamin Zala Haruna Waruri. Ku tara a cikin wani shirin domin jin wani sabon sha'iri ko kuma sha'ira za mu zo muku da shi domin tattaunawa da shi.
Kyan hali, siffa da ɗabi'a, banga kamar ka ba. Ya khairul wara na bi khair khalqillah. Kyan hali, siffa da ɗabi'a, banga kamar ka ba.
Ya khairul wara na bi khairu khalqillah.
Manzan Allah, kyan hali, siffa da ɗabi'a,
banga kamar ka ba.
Allah ya shaide ka a ƙura'anin sayarta ba. Shaida wacce ilawiya ma ba a san adadinta ba. Babu gaba a jikinka da Allah bai yabanta ba. Har da waɗanda suke fadar kai yaban bai bar su ba. Don haka begen mai bege ba zai kai yana rabu ba.
Ya khairul wara na bi khairu
Ya manzan Allah, kyan hali, siffa da ɗabi'a,
banga kamar ka ba.
Wa innaka la'ala khuluqin azimi, ya ce makama. Wannan aya ta nuna mana annabi bai da kama. Ko da mala'ika aka gaya wa sai ya yi takama. An ce kare ibada yayye kafarsa ta kumbura ma. Tun daga nan kowa ya sani ba a sami kamar sa ba.
Ya khairul wara na bi khairu
Ya manzan Allah, kyan hali, siffa da ɗabi'a,
banga kamar ka ba.
Ai babu kamar kama aiki, Allah bai yi kamar ka ba. Annabi ka fi halittu kyan mata, ‘ya'ya, uwa, uba. Sannu ma'aikin Allah na ba angon Zainaba. Annabi Musa, Annabi Isa duk ba su kayi ka ba. Annabi Nuhu, Ibrahim duk ba su kai ka ba.
Ya khairul wara na bi khairu
Ya manzan Allah,
Can hali, siffa da ɗabi'a, banga kamar ka ba.